Al'ummar wasu yankuna na jihar Neja na zaman ɗarɗar bayan hare-haren 'yan ta'adda da ya kashe tarin mutane a ƙarshen mako. China ta buɗe ƙofar shigar mata da kaya ba tare da haraji ba daga ƙasashen Afirka 53. Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 11 a harin da ta kai Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da ke tsakaninsu. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan bindiga a jihar Neja sun sake kai munanan hari a wasu ƙauyuka da ke cikin ƙaramar hukumar Borgu, inda suka kashe kusan mutane 30 ta hanyar yankan rago tare da sace mutane da dama da kuma ƙona gidaje da shaguna. Har zuwa yanzu jama'a na cikin tashin hankali a sassan jihar, wadda ke ganin ta'azzarar ayyukan ta'addanci daga ƙungiyoyi da dama, ko da yake mahukunta na ikirarin ɗaukar matakan baiwa jama'a kariya. Gade abin da wasu da suka shaida harin ke cewa.
A nan yanki namu na kasan Kwankwaso muna zaune dai da dare an ka ce mun ga mutane sun shigo tun ga Makeri. Juma'a kenan da dare sun ka zo sun ka kokone wuraren nan. Bayan konewa duka, ran Asabar suka shiga Kwankwaso. Sun ƙone gidaje dai adadi a nan dai an ci babu adadi. Ni tare da ni aka tai kwasa waɗannan gawaki.
Ko da wannan abun ya faru mun nemi a kawo muna ɗauke, a kawo muna ɗauke, ba hukumar da muka gani. Abinda mai ƙara kona muna rayuwa, jiya ɗin da safe lokacin suna cikin Kwankwaso suna wannan aika aika, muka ga wani helicopter a gabaci ga inda wa'annan mutanen suke suna kashe mutane, ga helicopter nan baya bai isa inda suke ba. Mu mun rasa gane shi helicopter na gwamnati ne ko kuma a'a na wa'annan mutane ne, wallahi ba mu sani ba.
Kalaman wasu ganau a harin na jihar Niger. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya Najeriya a sahun ƙasashe biyar da ke da tarin ƙananan yara masu riƙe da makamai. Ga dai rahoton Kabiru Muhammad Ɗanbauci.
Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da aka kammala taron ranar yaƙi da amfani da ƙananan yara wajen riƙe muggan makamai, in ma ta tilas ko ta raɗin kansu. Baya ga Najeriya, sauran ƙasashe da suke kan gaba sun haɗa da Myanmar da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, sai Syria da Somalia. Kazalika wannan rahoto na zuwa ne a daidai lokacin da ake zargin Rasha da ɗaukar wasu 'yan Afirka, ciki har da Najeriya, aikin sojin da tallafa mata a yaƙin da take gabzawa tsakaninta da Ukraine, yayin da sabon rahoton ya alakanta matsalolin ta'addancin Najeriya na daga cikin dalilan da suka jefa ƙasar cikin tsaka mai wuya da har ya kai ga samun yara ƙanana da riƙe muggan makamai da zummar tallafawa ko kuma tilasta musu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shekarar 2024 an ɗauki yara ƙanana sama da 4,000 waɗanda aka ce ƙungiyoyi game da wasu hukumomin tsaron ƙasashe suka ɗauke su aikin soji ba bisa ƙa'ida ba, saboda ƙarancin shekarunsu bai kai a tura su yaƙi ba.
Ta mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima zai jagoranci tawagar gwamnatin ƙasar yau Litinin zuwa jihar Kano ta yankin Arewaci don jajanta ibtila'in gobarar da ya afkawa babbar kasuwar sayar da kayayyakin masarufi ta jihar da aka fi sani da Singa, wadda ta ga gobara har sau biyu cikin ƙasa da makonni 2, a wani yanayi da masana suka yi kiyasin wato 'yan kasuwar sun tafka asarar da ta haura ta naira biliyan 5. Bayanai sun ce gobarar ta ranar Asabar ta zarta wadda aka gani makonni 2 da suka gabata barna, inda har yanzu ake lalaban wasu mutane bakwai da ake fargabar su rasa rayukansu a iftila'in. A karan farko shugaban gwamnatin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya ziyarci Algeria, ziyara irin ta farko da ya kai wajen ƙasar, wato wajen ƙasashen AES, don baya da ya ɗare karagar mulki ta hanyar wato hambar da Bazoum Muhammad. Abba Sadiq, masanin siyasar yankin Sahel, ya ce babu abin mamaki a wannan ziyara.
Ana iya cewa daman tsakanin Nijar da Algeria zaman bai taɓa lalacewa gaba ɗaya ba. An yi ɗan sanyi-sanyi, amma zaman bai taɓa lalacewa ba, saboda abin da ya faru ai kasan Nijar goyon baya ne ta kawo ma Mali lokacin da rigima ta ɓarɓare tsakanin Algeria da Mali, sai kuma kowace ƙasa ta jaya jakadanta. Kenan ko da yake an ɓaci, kowa yana lissafin gobe, sai ya zamanto shirin kuma bai zai wuya ba, tunda da aka ɓaci ma kowa ya zama wurin da yake, amma ba wanda ya zagi gobe.
Ƙasa kamar Algeria ta ɗauki juyin da aka ma shugaba Bazoum kaman harkar siyasa cikin gida ne na Nijar. Kenan ba sai ta sa bakinta ba. Ita abin da ya damuwa gare ta zaman ta da Nijar, da yake babban kamfanin Algeria wanda ake ce ma Sonatra an ba shi license na neman man feta. To kuma man fetan nan kaman akwai alama za a iya maida shi, za a iya huddo shi.
Kalaman Abba Sadiq.